Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau ma Allah ya sake dawo da mu a cikin wannan channel ɗin mai ɗimbin albarka, Ɗan Sahu TV channel. Kar ku manta, a duk lokacin da kuka shiga wannan channel ɗin mai albarka, ku yi ƙoƙari ku yi mana subscribing, ku kuma danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za mu samu damar sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyon mu nan take ba tare da ɓata lokaci ba. Muna godiya sosai, muna muku fatan alkhairi. A yau bayanin da muke son mu yi a cikin wannan channel mai ɗimbin albarka shine muna son mu yi bayani dangane da irin ƙazantar da take tattare a cikin wannan sana'ar tamu mai albarka, wato adaidaita sahu. Na farko shine ina ga kira ga 'yan uwanmu fasinjoji, ya kamata a ce a daure dan Allah a ba mu goyon baya a wannan tafiyar da muka ɗauko da za mu yi. Domin mu kaɗai ba za ta yiwu ba. Dole ne sai da goyon bayan ku, sai da haɗin kanku kafin za mu iya yin wannan abun. Za mu iya magance wannan matsalar da muke fama da ita a cikin wannan sana'ar tamu mai albarka ta adaidaita sahu. Yanzu a na fasinja, a duk lokacin da ka tsaya a hanya za ka tafi unguwa ko kuma za ka tafi aiki, ka tare ɗan sahu ya tsaya, ya kamata a ce na farko abin da za ka yi shine ka fara duba appearance ɗinsa ka gani. Shin mutumin ya ma kamanni da mutumin kirki ko kuma a'a ya ma shiga irin ta mutanen banza? Wannan zaɓin naka ne. Yawwa, idan ka gan shi ya yi shiga ta kamala ta mutanen kirki, wannan ya halatta ka yi mu'amala ta arziki da shi. Addini ma ya yarda. Amma idan ka ga appearance ɗin shi ya fito ma irin ta mutanen banza, wannan a ra'ayin kanka kana da deciding ɗin da ka ce wannan ba zan yi mu'amala da shi ba. Amma fa in kai ba irinsa ba ne ba. Domin na san cewa sai dai in kai irinsa ne. Amma galibin fa mutanenmu ba ruwanmu da duba wannan. Buƙatar mu kawai mu tare da mai hankali da mahaukaci da ɗan tasha ko ma waye, buƙatar mu ne kawai a kai mu inda za a kai mu, that's all. Da yaro da ƙarami. Wannan kuma ba daidai ba ne ba. Ya kamata a ce mu kiyaye. Rayuwar nan fa ta zama abin tsoro yanzu. Yawwa, ba wai dabbobi ake kiwo, mutane ake kiwo. A duk lokacin da ka tare mutum, ka gan shi da shiga irin ta mutanen banza, misali ka gan shi da aski irin na ɓarayi, ka kalli yanayinsa, ka gan shi ba irin na mutanen kirki ba ne ba, ka gan shi da gajeren wando ko da singileti, ka tare shi, kana da damar da za ka ba shi haƙuri, ka ce malam yi haƙuri, na fasa tafiyar. Ai ba zai ma dole ya kama ka danna ka a adaidaita sahu ba, ba zai yi ba. Na tabbata idan aka samu irin wannan, yau ya fita da ƙyar ya haɗa 1,000, gobe ya fita 1,000 ma bata haɗu ba. In Allah ya yarda in ya zauna ya kansa karatun ta natsu, ya fuskanci abin da ke faruwa, to za ku gan shi ya dawo cikin hayyacinsa, yana shiga ta kamala da natsuwa. Za ku gan shi ya fito cikakken mutum wanda za a iya mu'amala da shi. Amma me ba mu yi wannan ba? Dukkan mu mun duba mu damu ba. Yau in baka da babur a nan, in ka fito za ka hau babur, ko wane babur hawa kake anyhow, baka damu ba. Wannan ba daidai ba ne ba. Ya kamata a ce mu gyara. Ko kuma ka tsaya bakin titi ka sa hannu ka tare adaidaita sahu, ka ga yaro under age ya tsaya ma da adaidaita sahu zai ɗauke ka. Haba malam, haba malam. Yanzu in ɗanka ne za ka bar shi? Ai ba za ka bar shi ba. Ko kuma in ƙaninka ne za ka yadda? Ba za ka yadda ba. Wannan sana'ar galibin yara ƙanana, na rantse muku da Allah, ta ɓata su. Galibin yara ba sa shaye-shaye, amma sakamakon wannan sana'ar da suka tsinci kansu a ciki. Saboda me? Sana'ar a cikinta ba tsawatarwa, ba ko a kula, ba wanda ya damu, kowa harkar gabansa yake. Sun tsinci kansu yanzu a cikin wata rayuwa ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za ka ga yaro yanzu shaye-shaye yake, shine shan ƙwaya, shine shan wiwi, shine shan sigari. Za ka ga yaro yanzu shine shiga sabon gari, shiga ina. Yara ƙanana under age, abin takaici, abin haushi. Na rantse da Allah, wani yaro da na tsinta kwanan baya a cikin sabon gari, 'yan sanda sun kama shi. Wallahi kamar zan ma kuka. Kamar zan ma kuka. Abin takaici, under age. Bakinsa gabaki ɗaya blue ne, ƙwaya ce a ciki, ya bugu. Ya zo ya tura wani mai kura mai sai da lemo. Suna case a nan wurin, police sun zo sun tsaya sun kama yaron.
Yana magana ya buɗe bakinsa, za ka ci bakinsa harshen nan blue ne. Under age. Abun ya ban takaici, ya ban haushi. Da na tsaya ne solving case ɗin ne, amma kawai ina ganin yaron yana buɗe bakinsa na mun magana daga harshen sa, kawai ma na kawai shi na bar wajen na fita. Saboda takaici ya kama ni. Wannan ba daidai ba ne ba. Ya kamata ƴan uwan fasinjoji ku taimaka mana da wannan, dan Allah dan Annabi. Idan ka ga mutum da shiga ta banza, kar ka hau. Ka ba shi haƙuri ya tafi abinsa. Idan ka ga under age ne, kar ka hau, dan Allah. Ka ba shi haƙuri ya tafi abinsa. Kuma dan Allah akwai wani abu ɗaya. A duk lokacin za ka hau adaidaita sahu zuwa unguwa, dan Allah idan ka tare, "Malam, zan je Kwari, nawa ne kuɗin?" Kuɗinka ₦100 ne. "A'a malam, kai haƙuri, zan ba da ₦80." Ganin damarsa ne ya ɗauke ka. In ya ce maka bai yadda ba, idan za ka iya, kana da ƙarfin ba da ɗarin, ka bayar. Idan baka da ƙarfin ba da ɗarin, ka nemi alfarma. Ganin damarsa ne ya maka. Idan Allah ya sa ya maka, alhamdulillah, ka hau. Idan bai maka ba, kai haƙuri, Allah zai kawo wanda zai ma wannan alfarma ya ɗauke ka a ₦80 ɗin. Amma kawai malam Kwari, mai adaidaita sahu ya ce da kai hau mu je, kawai ka hau babur ka zauna kun tafi. Ka je Kwari ka ɗauki ₦80 ya baka, ka bashi. Shi ya ce da kai shi kuɗinsa ₦100 ne. Kun fara hayaniya akan titi. Kaga da kai da shi dukkanku ba ku da gaskiya. Dukkanku kun karya doka ta shari'a addinin Musulunci. Domin ciniki halak ne. Haka ne? Dan Allah ƴan uwa a daure, a kiyaye. Ko ba haka ba ne ba? A kiyaye. Muna son wannan sana'ar tamu mai albarka. Muna son mu kawo gyara a cikinta. Muna son mu ɗaga darajarta. Muna son mu ɗaga kimarta. Eh, amma mu kaɗai ba za mu iya haka ba. Dole sai da fasinjoji, dole sai da mutanen gari, dole sai da haɗin kan direbobi za mu samu yiwuwar wannan abun. Abubuwa da yawa suna faruwa akan hanya. Suna bani haushi, suna bani takaici. Kawai rayuwa muke kawai ga ta nan ba tsari, ba kwaɓa, ba komai. Wannan ai ba daidai ba ne ba. Wannan shi ya baiwa mutane damar da ake mana kallon kamar mutanen banza ne 'yan adaidaita sahu. Na gode. Zan dakata a nan wurin. Ku tare ni a bidiyo na gaba. Zan ƙare shi wannan zance na ƙazantar sana'ar da muke da ita ta adaidaita sahu. Ku taimake mu. Mun gode. Kar ku manta, tashar Ɗan Sahu TV taku ce. Ku shiga ku danna mana subscribe. A haka ne za mu samu damar sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyon mu. Mun gode sosai. Mun gode.